أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف، أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
لكم لكم. بسم الله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala, muna yabo a gare shi, yabo da godiya marasa iyaka da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, a masallacin sunna a Birnin Kudu a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Asabar, 2 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1448 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 15 ga watan 8 a shekara ta 2026 a lissafin miladiyya. Wannan shine zamanmu na 35 a Suratul Ma'ida da muke karantawa daga tafsirin Malam Abdurrahman bin Nasir ibn Sa'di rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Kamar da muka ji, malam ya karanta mana ayoyi guda biyu, na 33 da na 34 daga wannan sura mai albarka. يقول الله عز وجل, a wuri na ne nan ɗan rage mu. Allah ta'ala yana cewa: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Kawai sakamakon waɗanda suke tunkarar Allah ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallama da yaƙi. Na? To, ɗan abin naku ne ya yi yawa. Wannan za a rabe? Wannan kenan? To, ku raba su. Gashi.
Bismillah. Yawwa. Sa daban-daban. Ana nan dai. Sai. To wannan ba za a haƙura ba? Ta me? To har yanzu dai akwai. Na malaman sanin sautin ai su ya kamata su gyaggyara. Ana ji yanzu? Na? Har yanzu dai akwai sautin. Daga abin naku ne a sai, mu ci gaba in ka gyara ma haɗu. Insha Allah. Allah ta'ala yana cewa إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا. Abin da yake sakamakon waɗanda suke tunkarar Allah ta'ala da yaƙi da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma suke ɗawainiya a bayan ƙasa fasadan, suna masu ɓarna, to kawai ba wani abu ba ne illa shine ma'anan innama. Yawwa, in kun sani dai abin da ake nufi da innama, cewa adatul hasr, wanda ana amfani da ita liqasri al-hukmi ala al-madhkur wa nafihi amma siwahu. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا, Allah ta'ala ya ce an yuqattalu, sakamakon nasu shine a kakkashe su. Nan malamai suka tattauna cewa me yasa aka yi amfani da an yuqattalu da tashdidi, ba a ce an yuqtalu ba. An ce an yuqtalu a kashe su, amma an yuqattalu suka ce wannan yana nuna abu ɗayan abubuwa biyu, ko dai li shana'atil qatl, wato irin kisan da za a yi musu ya zama kisa ne shani'a, mai tsanani, mai tsoratarwa, da zai sa duk wanda ba su ba ya firgita, wani ba zai sake maimaita irin wannan laifi ba a cikin al'umma. Shine abin da ake nufi da taqtil, wa qutilu taqtila, da kashe su kashewa. Kana jin kalmar ka san kisa ne ba ordinary ba, mai tsanani da tsoratarwa da razanarwa ga wanda ba shi ba. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi a lita'addudil mahal, lita'addudi al-mahal, idan ya zama adadin waɗanda za a kashe ɗin ne suna da yawa, yawwa, sai a ce an yi qattalu. Tunda kun ga ayatul muharaba ita ce wannan ake kira ayatul muharaba. Ayatul muharaba dama tana magana ne akan yan fashi da makami. Yawwa, group ne na mutane suka tare hanya, suke ƙwace dukiyar mutane, suna kashe su. To kaga in aka ce an yi qattalu, to a kashe su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, shine taqtili. Saboda ta'addudil mahal, mahallul qatl ta'addada, ba guda ɗaya ba ne, yana da yawa. Ko kuma ya dullu ala shana'atil qatl kamar da muka ambata. Wannan kenan an yi qattalu au ba wani ƙwararre ne da ya san wannan abu? Kawo wannan, ina ga an fi jinsa. Sai dama ni kullum ɗaya nake gani, yau ne ko kawo wannan guda biyu. Yauwa. Ku ƙyale wannan ɗin. Ai kuma kun fi jin wannan. Yauwa, haba. Allah ta'ala yake cewa au yusallabu, ko a gicciye su. Gicciyewa shine a sa mutum a kan ice, a rataye shi, a yi hangin ɗinsa, ba wai hangin na kisa ba. Wato a sa shi a kan ice da wata gwafa mai hannu biyu, a sa a rataye hannu a nan, kamar da aka yi cross, yadda masu cross suke, kiristoci suke ɗaukarsa wani abun bauta. To wannan shine ake kira gicciyewa. To nan malamai sun tattauna Shin wannan giccewar uquba ce mustaqilla, ko kuwa za a bi yadda al'adar a wannan giccewa take? Me al'adarta? Imma an yuqtala thumma yuslab, sai an kashe sai kuma a gicciye, ko kuma a gicciye sannan a kashe. Galibi duk inda aka ce a gicciye mutum, to yana tare da kashewa. Ko kuwa za a bi yadda zahirin nassin ayar yake, tunda an faɗi kisa ko sannan aka faɗi salbin, sai ya zama wannan nau'i ne na daban za a yi a gicciye shi kawai don tsoratarwa. Wasu suka ce a yi hakan, wasu suka ce a yi gicciyewar a bashi sai ya mutu. Don haka sai suka zo ma kan wani saɓani, shin wannan abubuwan da aka jero, an yi ƙattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ardi, nau'i nawa? Hudu ko? Yawwa, kisa, gicciyewa, yanke hannu da ƙafa shine min khilafin, da kuma me annafiyu, kore mutum daga ƙasa. Shin wannan au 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 da aka sa, hal hiya littakhyiri au littanwi'i? An baiwa shugaba zaɓi ne ya ɗauki abin da ya ga dama na uquba ya yi, ko kuwa nau'i nau'i ne, kowace uquba ta dace da wani laifi na musamman? Kun gane? Sai ya zama kisa, za a yi kisa ne idan masu laifin sun yi kisa, ko in kuma suka karɓi dukiya ba tare da kisa ba, wani abin za a yi, kamar da malam ya ambaci wannan, kamar shi ya zaɓa, shi ya ambata. Yawwa, wanda kuma suka ce littakhyir ne, shi ma suka saba, takhyirin lil aslah ko takhyirin littaisiri. Wato an bar wa shugaba ya duba ya zaɓi aslah tariqa, ko kuwa an ba shi zaɓi ne ya zaɓi abin da ya fi sauƙi. To wannan kuma ana duba idan abu ne da yake da alaƙa da maslahar al'umma, in aka ce au au, to shugaba yana duba maslahar al'umma ne, ba abin da shi yake sha'awa ba. Yawwa, ba littashahhi wa taisiri ba ne, cewa an yassare maka duk abin da ka ga dama ka yi. Yanzu misali a faɗin Allah ta'ala a ayar rantsuwa, kafarar rantsuwa, ya ce na? Da Allah ta'ala ce la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum, sai me aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. To wannan au au din malamai suka ce litakhyiri ne, takhyirin kuma na taysiri. A cikin wannan uku kowanne mutum zai iya zaɓa. An fahimta? Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. An gane? Sai mutum ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan uku, to sannan zai zo ya azumi. Ai ina ga mun sha tambihi akan wannan. Ba kawai daga kayan rantsuwa baka cika ba sai ka zo ka yi azumi. A'a, ciyarwa ce ko tufatarwa. To shi wannan din na farkon shine ake faɗa littaisiri ne, ba cewa aka yi tilas sai ka kasa ciyarwa sannan ka tafi tufatarwa ba. An fahimci abin? Kana da halin tufatarwar zaka iya ciyarwa. To amma in ka rasa halin tufatarwa, ka rasa halin ciyarwa, to shine zaka tafi kai azumi. To wannan juz'i na farkon tsakanin al-it'am da kuma mene? Al-kiswa shine taisiri aka baiwa mutum ya zaba. To wasu malaman sai suka ce wannan ma haka ne, wasu kuma suka ce a'a, in dai an ce takhyiri, to takhyiri ne lil imami li an yakhtara minha al aslah, ya duba wanne ne abin da idan yayi aikata shi ga mai laifin zai fi zama maslaha ga al'umma, ba za a sake yin irin wannan laifin ba. Yawwa, amma ba zaɓinsa ba, domin aka bar shi ga zaɓinsa dangane da sauƙi, la'alla in mutumin yana da alaƙa da shi ko wani ɗan uwansa Yana da alaƙa da shi, misali a zo a yi masa magana, sai ya sauko gun mai sauƙi maimakon ya yi wancan na farko. Ana fahimta? Kuma ana ƙoƙarin a kautar da kowa ya shiga abun da yake zai kai shi zuwa ga aikata son zuciya. Allah ta'ala ya tsare. To sai ce au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin. A yanka musu hannu, a yanke hannu da ƙafa, min khilafin. Me ma'anan min khilafin? Wato a fara yanke hannun dama, in ya ƙara sai a yanke ƙafar hagu, shine min khilafi, across. Yawwa, ba a jere haka dama ƙafar dama ko hagu ƙafar hagu, a'a, hannun dama kuma ƙafar hagu. Wannan irin uƙubar, malamai suna cewa shin an taɓa yin ta a tarihi, ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko zamanin sahabbai? Malamai suka ce i, an yi a kissar Uraniyin. Kun san kissar ai ko? Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin wasu mutane da suka zo Madina, kuma yanayin garin Madina da zazzaɓin da ake a Madina ya kama su. Suka ɗauki zazzaɓi, ciwo ya dame su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kai su wurin raƙuman da aka tattara domin zakka, wanda aka karɓo na zakka, akwai raƙuma. Ya ce su yi amfani da fitsarin da kuma nonon, zai musu maganin wannan cuta. Suka je suka yi amfani da su kuma suka warke, suka samu sauƙi. To maimakon su dawo kuma su yi godiya ko su yi tafiyar su ma, sai suka sace raƙuman baki ɗaya, suka kuma kama masu kiwon raƙuman, suka ɗoɗana wani ƙarfe a cikin wuta, suka sa masa a ido, idonsa ya zagwanye, suka makantar da shi. Kun ga wannan hanya ce ta azabtarwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka bi su, aka kamo su, aka zo da su. Ya ce kowanne ɗaya daga cikinsu a yanke ƙafar hannun dama da ƙafar hagu, sannan kuma a yi musu wannan abin da suka yi wa wancan. Aka samu ƙusa su ma aka ɓata, aka lalata musu idanuwansu, kuma aka ce duk kukan da za su yi na neman a agaje su kar a yi, a ƙyale su. Haka suka mutu cikin azabarsu. Wani zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da wannan umarni, wa huwa arhamur rahimin, da a cikin bayin Allah, ko a cikin bayin Allah ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tausayi. Wannan me yasa ya ɗau wannan matakin? Saboda mataki ne da irinsa ake buƙata dan a dakatar da laifin zub da jinin jama'a. Duk wanda yake aikinsa zub da jinin jama'a da kisa, to baya buƙata a tausaya masa. Zancen tausayi da ko a kalli wani abu babu shi dangane da wannan, saboda in ba haka aka yi ba, al'umma ba za ta taɓa zama lafiya ba. Wannan shine aikin shugabanci. Haka tausayi baya tasowa a irin wannan wuri. Yawa, shi yasa kun ga ko a abin da ya shafi haddin kisa da kuma nan mai zina ko kuma bulala, Allah ta'ala ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Aje ai kallo. Shi yasa yanzu kun ga ko kisasi za a yi, kamar a Saudiya da su suke har yanzu ana yi, in mutum ya kashe mutum, kisasin nan an yi, an yi, duk duniya sun yi ta magana cewa a daina saboda ya saba human right, har yau ɗin nan ba su daina shi ba. Duk wanda ya kashe wani, dan su sun riga sun san yadda ƙasar su take da yadda zamantakewar ƙabilu ƙabilun nan, in ba a wannan abun to ba ƙaramar fitina za a yi ba, ƙasar za ta iya wargajewa. Haka duk wani wanda ya kashe wani, to in dai ba iyayen wanda aka kashe ne suka yi afuwa ba, shi kuma ya je ya yi kafara ko ya bi aka ce ya biya diya, in ko aka yafe masa da kisan da kafarar, to shikenan sai ya ji da kisan kai da diya, to sai ya je ya ji da kafara. To irin wannan in aka tashi dama in a Madina ne, akwai wani fili kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ake sanarwa a kotu. A kotu ran da aka yanke hukuncin ko ran da za a yi, sai a sanar da jama'a, mutane su zo kallo. Ku zo ku ga yadda ake sare wuyan mai laifi, kuma sai a zo a karanta shi sakkin. Sakki shine document ɗin hukunci da alkali Ya faɗi hukuncinsa. To sai a zo a karanta a gaban jama'a, sai a karanta wannan ayar musamman, inna ma jaza'ul ladina, idan laifin waɗannan irin abubuwan ne, ko kuma ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Yawwa, sai an karanto, sai kuma mutane su shaida, sai haunin ya zo, sai a sunkuyar da mutum ya zauna, sai a fille kansa ta ƙeya nan baya, sara ɗaya yake sai kai ya faɗi. To wannan yana da amfani mutane su gani, kuma har zuwa ake da ambulance ba guda ɗaya ba, saboda akwai wasu in suka gani sai su suma, nan da nan sai a sa su ambulance sai a je. Shi kuma sai a ɗauke shi bayan an yi abin, sai a sa shi shi ma ambulance, sai a tafi a je a binne shi. Wannan yake haifar da a zauna lafiya a ƙasashe. Idan ka ce za ka yi amfani da wannan ƙaryar ta human rights, sai an riga mai barna ya yi barna, sai kuma an zo a yi masa hukunci, sai su yi ta yaɗawa cewa ai gashi nan an yi masa uquba wadda ta saɓawa haƙƙin ɗan adam. Su kuma sai su manta wancan lokacin da yawa al'umma a shiga gari guda, kun zai san me ake yi. Yawwa, gari guda sai a tashe shi lokaci guda, a kashe mutane, a kwashe dukiya, a yi fyaɗe ga mata, a kori mutane su koma 'yan gudun hijira a garinsu. Wannan abun ba abin da yake dakatar da shi illa ɗaukar mataki mai ƙarfi, da ƙarfin mulki da ƙarfin soja, a aje komai a tinkari waɗannan irin abubuwa, shine zai sa a zauna lafiya. Amma aka na cewa za a zauna, za a yi sulhu, za a yi kaza, za a yi kaza, to haƙiƙa abu ci gaba yake yi. Yawwa, kuma sannan kaga irin ɗimbin kuɗin da ake karɓa daga wurin jama'a, wanda yake ba da ƙofar a je a sake a yin wani abin da za a yi na sayan makamai da sauransu. Wannan mun kalli halin da muke ciki kenan mu a ƙasar mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo ƙarshen waɗannan al'amura. Yawwa, to Allah ta'ala sai yake cewa wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard, ko a kore su daga ƙasa. Nan alif da lam da take cikin al-ard lil ahd. Yawwa, ba ana nufin a dukkan ƙasa ba, jinsin ƙasar gaba ɗaya, duniya baki ɗaya, a kori mutum daga duniya, ma'ana a kashe shi kenan, tunda babu wani wata ƙasa daban da za a jefa mutum, ko a ce a kai shi Mars ko wata duniya, ba haka ake nufi. Don haka al'ardun nan ana nufin garinsu, a kore shi daga garinsu. Eh, domin kai masa fassarar wancan, to ai baka da wani gun da ɗan adam yake zama da za a je a kai shi, kuma nan kuɗin kai shi ma wani aiki ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, don haka abin da ake nufi dai a kore shi daga garinsu saboda ɓarnarsa ta tsaya. To shine malamai a zamanin yanzu kuma suka fassara da cewa za a iya, maimakon korarsa ya koma wani gari, ai zai iya yin wata ɓarnar a wani garin ma. In dai an ce kawai ya je ya zauna ne a cikin jama'a a wani garin, ba sai ce kawai an ba shi dama, kawai aid transfer ce aka yi masa. Don haka sai suka ce a sa shi a sijin, a kulle shi, a ɗaure shi. Sai aka ɗauki wannan auyun fau min al'ardin nan a fassara ta da ma'anar a sa shi a prison. Kaga shi ma an takaita abin nan tafiye-tafiyensa da hulɗoɗinsa, an hana shi ‘yancinsa da zai samu walwalar da zai ƙara cutar da mutane. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan ƙasƙanci ne a gare su a duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma a ranar lahira suna da azaba mai girma. Malamai suka ce wannan yana nuna mana girman laifin fashi da makami. Na'am, fashi da makami laifinsa ba iya ya fita daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ambatawa cewa duk mutumin da ya ɗanɗan wani abu daga cikin wannan ƙazurat ɗin, ƙazanta ta laifuffuka, ko ya zina ko ya sha giya, daga cikin abin da ake masa haddi, ko liwaɗi ko sata, duk wanda ya yi wannan in aka kama shi kuma aka tsayar masa haddi, to lamarinsa ya ƙare a duniya, kuma a lahira ba za a neme shi da wannan laifin ba. Kun ga shi yasa ai kaga mutane sukan zo gun, ko wasu sun zo kaman Gamidiya da Ma'iz, ko sun zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi itirafi, sun yi confessing sun yi zina, saboda imani da yake zuciyarsu suna son a tsarkake su, dan ba su san irin ukuba da za su haɗu da ita ba gobe kiyama. Don haka in aka yi wa mutum wannan ukubar, shi ke nan fa ba za a karanto abun ba, sai Allah ya shafe laifin daga cikin littafinsa.
Gobe kiyama an zo ana karanto laifukansa, sai dai a faɗi wasu, amma banda wannan, saboda an masa uquba a duniya. To amma banda fashi da makami da irin wannan aikin na tsare titi ko korar gari guda ko tashin hankali irin wannan terrorism na zamanin yanzu, shi in an kama mutum ma an masa wannan uƙubar, to a lahira kuma wannan uƙubar tana nan. Wannan baya cikin abin da kaffara take shafe shi saboda girman abin. Allah ta'ala ya tsare. To sai ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku samu ikon kama su. In suka tuba, suka zo da kansu, suka yi confessing, suka tuba, suka daina, kuma ya tabbata sun daina, to wannan shikenan, sai a ƙyale su. Fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, to ku sani cewa Allah ta'ala mai gafara ne. An fahimci wannan? To mu karanta abin da malam ya rubuta. Almuharibuna lillahi wa rasulihi, masu yaƙar Allah da manzansa. Kun ga an ce almuharaba. Menene almuharaba? Tun da ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna. Yuharibuna mufa'ala ce. Mufa'ala shine min janibai ne, wannan yana yaƙar wannan, wannan yana yaƙar wannan. To amma dangane da Allah ta'ala, ba ana nufin su suna yaƙar Allah, Allah yana yaƙar su ba. Ma'ana aqadal azma ala muharabatillahi, ya yanke ƙuduri cewa zai yaƙi Allah. An gane? Domin babu mutumin da zai iya yaƙar Allah ta'ala. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Ka gani, fa'dhanu bi harbin, duk da shi ma kuma wannan tsoratarwa ne cewa Allah zai yaƙe ku. To wannan kuma nan ana zancen mutumin da shine mai yaƙar Allah. Kaga ku ko wannan ya ishe shi laifi. Yawwa, mai yaƙar Allah, ashe yana yaƙar Allah, yana yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, azabar sa tafi ƙarfin wannan. To masu yin wannan, humul ladina barazuhu bil adawati, su ne waɗanda suka fito suka yi ƙuruƙurun adawa ga Allah ta'ala. Shine mubaraza, ka fito fayau-fayau, babu ɓoyewa, ba munafinci, ka yaƙi Allah ta'ala bil adawati, ta hanyar adawa, wa afsadu fil ardi, kuma suka yi fasadi a bayan ƙasa. Aikinsu shine su yi ɓarna a bayan ƙasa, su hana a zauna lafiya. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa huwa aladul khisam, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam, wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl, wallahu la yuhibbul fasad. Haka Allah ta'ala ya ambata. Don haka wannan hukuba ce babba da take hawa kan masu irin wannan mummunan aiki. Allah ya tsare mu. Wato duk abin da ya shafi hana al'umma ta zauna lafiya, a ƙa'idar shari'ar musulunci ba a sako-sako da shi, ba a wasa da shi. Is a no-go area, kamar yadda kuke cewa, ba wurin wasa ba ne. Domin shi ɗan adam in ya rasa natsuwa, to ba zuwa ibada, ba zuwa kasuwa, ba bukukuwa, ba komai da zai sai ɓuya a cikin gida. Wannan kuma ba don haka Allah ya yi ɗan adam ba. Allah ya yi ɗan adam ne don ya yaɗa bayan ƙasa, li ta'miril ardi ko li imaratil ardi, don a raya ƙasa, raya ƙasa ta hanyar kasuwanci da gine-gine, babban abu kuma da bautawa Allah ta'ala. In wannan ya kasa samuwa saboda aikin wani group na mutum kaɗan, su ɗauki makami, su fi ƙarfin hukuma, su fi ƙarfin kowa, to duk abin da gwamnati za ta yi da bajet ɗinta da meye, a dakatar da komai a gama da wannan shine aula a shari'ar musulunci. Yawwa, a dakatar da komai, ko yunwa ake ciki, a yi haƙuri a tinkari wannan abin sai an ga babu shi, sai kuma a dawo. Domin da rashin wannan ne kawai za a iya zuwa kasuwa a zauna lafiya, za a iya zuwa ofis a zauna lafiya a yi aiki, za ka iya zuwa ka nemi kuɗinka kai fatauci ɗan da gona, yawwa, da harkar noma. Domin Allah ta'ala bai yi ɗan adam ya zauna haka kawai buɗe ba. Shi yasa babu mutumin da yake marar wayewa irin wanda kullum yana garinsu, ko ba haka bai? To.
Ad-darbu fil ardi, ka kwatanta man ka gani, ko hira kake da mutane, ka haɗu da wanda bai taɓa zuwa ko ina ba, sai iya garinsu, bai san ko ina ba, wallahi za ga wayewarsa da fahimtarsa hatta a addinance za ga daban yake, saboda shi bai san wata kamala ba, bai san wani alheri ba sai abin da yake gani, shi kuma bai je wani wurin ya gani ba. Amma banda zamanin yanzu da Allah ya kawo harkar social media da kalle-kalle da za ka ga wani wurin har ka yi ƙauyenci a wayarka. To amma in ba haka ba, wani abin tausayi ne. Allah ta'ala ya kyauta. Ina hira da wani, wannan bil munasaba, wani bai taɓa fita daga Kano ba. A Kano aka haife shi. Bai taɓa zuwa Wudil ba, bai taɓa zuwa Jogana ba, bai taɓa zuwa Gwarzo ba, bai taɓa zuwa Ɗanbatta ba, bai taɓa ya waye. Duk wanda bai san wata al'umma ba sai garinsu, gaskiya har yanzu da ƙauyenci tare da shi. Allah ta'ala ya kyauta. Tayyib. Malam yake cewa wa afsadu fil ardi, sun yi barna a bayan ƙasa ta hanyar me? Bil kufri, da kafirci, domin zama kafiri shi kadai barna ce. Yaɗa kafirci da tsokanar Allah da ƙin addinin Allah da yaƙar addinin Allah da ƙyamatarsa, shi kansa wannan barna ce a bayan ƙasa. Wal qatl, da kuma kisa, su kakkashe mutane. Wa akhdhil amwali, da karɓar dukiyoyi da ƙwace dukiyoyi. Wa ikhafati subul, haka kawai mutum ya tsaya akan titi, wani lokacin ma fa wallahi da gora ana samu, kaga wani gora ce kawai a hannunsa, ya ce kowa ya kawo wayarsa, ya tsaye da mota 10, a rasa wanda zai. Akwai abin mamaki, da ana yin wannan fa abin zai ragu, amma kowa tsoro yake. Allah ta'ala ya kyauta. Yace wal mashhuru, abin da ya shahara a wurin malamai, anna hadhihi al-ayata al-karima, wannan su dukiyoyinsu, wa yaqtulunahum, su kashe su, wa yukhawwifunahum, su tsorata su. To kun ga terrorism nan hakika, sai terrorizing mutane. Kullun sai ana tambaya, tambayi direbobi ka riƙa ji suna ta waya tsakaninsu, ya yau hanya? Ya ce a yau komai me suke cewa ne, kalau ne ko lafiya, hanya lafiya. To a ce al'umma ba za ta yi tafiya ba. To ballantana a ce mace za ta yi ƙauye, za ta je zumunci, ta gaida kakanni, ta gaida iyaye, za ta je bikin ƴan uwa, a ce ba dama a je. Dole al'umma su zauna wuri ɗaya saboda kawai wani yana son kuɗi, kuma kuɗin in ya samu ya je ya sha ƙwaya, ta ƙara haukata shi ya sake dawowa titi. Haka wannan ba shi da magani in ba a kau da shi daga rayuwa ba. Allah ta'ala ya kyauta. Fil qura wal bawadi fayaghsibunahum amwalahum wa yaqtulunahum wa yukhawifunahum ko wa yukhifunahum, yawa su tsoratar da su. Fayamtani'u an-nasu min suluki at-tariqi, sai mutane su daina bin wannan hanya, allati hum biha, wanda waɗannan mutanen suke kai. Fatanqati'u bidhalika, sai hanyar ta zama an yanke ta da wannan abun, sai ya zama an yanke shi, yasa ake kiran su qutta'ut turuq. Fa akhbara Allah ta'ala anna jazaa'ahum, to a nan sai Allah yake ba da labari cewa sakamakon su, wa nikalahum, kuma azabar da za a yi musu, inda iqamatil haddi alaihim, yayin da za a tsaye da haddi a kansu, an yuf'ala bihim wahidun min hadhihi al-umur, a aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu da su. Wa ikhtalafa al-mufassirun, malaman tafsiri suka saba, hal dhalika ala at-takhyiri, zabi aka bari shugaba ya yadda ya ga dama ya zabi ɗaya daga ciki, wa anna kulla qati'i tariqin yaf'alu bihi al-imamu aw na'ibuhu ma ra'ahu al-maslaha, kuma an bar wa shugaba ya zaɓi abin da shine maslaha dangane da kowanne ɗan fashi da makami, daga ya auku sai a zo a duba ɗaya da za a yi masa ya zama maslaha za a kalla min hadhihi al-umur al-madhkura, daga waɗannan al'amura da aka ambata. Wa hadha zahirul lafzi, malai ya ce wannan shine zahirin lafazin aya. In an ce zahirin lafazin aya, ma'ana in ka karanta ayar abin da take nuni gare shi kenan, cewa tunda kun ga au aka kawo, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu.
Aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Kun ga au ɗin nan sau huɗu, ayi kaza ko ayi kaza ko ayi kaza. Wannan ya nuna an ba da zaɓi shugaba yi. To nan shine muka yi zance ɗazu, game da wasu malaman tafsirin suka ambata cewa takhyiri ne lil aslahi ko takhyiri ne lil aisari. Yawwa, to in maslaha ce ta al'umma ta shugaba, to al aslaha zai duba, ba zai duba abin da ya fi masa shi daɗi ba, yau yayi wannan, gobe yayi wannan, domin wannan zai shigar masa da tunanin cewa shi ne ma mai sharra'awa, sai abin da ya ga dama yayi. An fahimta? Kuma wannan yana daga cikin hatsari a gun shugaba ya samu irin wannan tunani. Kullum ana so ya ga girman doka shi kansa a zuciyarsa, cewa in ya kuskure wa wani abu, to shi ma ya saba wa Allah idan yayi abin da ba daidai ba. Don haka al'aslah ɗin nan shine au ko kuma idan ba takhyiri ba ne, to me kenan? Abin nan tanwi'i shine muka faɗa ɗazu ko tanwi'i. Au anna uqubatahum takunu bihasabi jara'imihim, ko kuwa za a bar abin ne a uqubar ta zama dai gwargwadon laifin, sai a duba girman laifin, sai a duba uquba babba sai a yi masa. In ƙaramin laifi ne, sai a yi masa ƙaramar uquba a cikin waɗannan guda huɗu. Misali gashi nan ya kawo, sai ce fa kullu jarimatin, sai ya zama kowace jarima, jarima ana nufin crime, yawwa, kowanne laifi laha qistun yuqabiluha, tana da kaso da yake wato tunkararta. Yawwa, muqabiluha ma'ana yana fuskantar ta, tare suke, wannan abewa wannan, na gaba ma abewa na gaba da shi, haka. Yawwa. A kama tadullu alaihi al-ayatu bi hikmatiha, wannan ana fahimtar wannan ne idan an lura da yadda ayar da hikimarta take nuni gare shi, wa muwafaqatiha li hikmatillahi ta'ala, da kuma yadda wannan ayar ta dace da hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, cewa laifuka ba iri ɗaya ba ne. Ko in ka karanta Alqur'ani zaka ga babban laifin da yafi kowanne laifi shine me? Shirka, sai kisan kai, sai zina, haka zaka yi ta saukowa. To kaga ashe hikimar Allah ce fifi tafawuti tsakanin laifuka, kamar yadda a aikin bayi akwai tafawuti, wani aikin yafi wani aikin lada. To in haka ne aka ɗauko, gashi sai ce wa annahum, ga yadda za a yi, saurari zaɓin da malam ya bayar. In an ɗauki wannan au au ɗin ta tanwi'i ce ba ta takhyiri ba, ya za a yi? Wa annahu in qatalu wa akhadhu malan, in sun kashe mutum kuma suka ɗauki dukiya, tahattama qatluhum, to tilas a kashe su, shine tahattama hatman, tilas ne a kashe su, wa salbuhum hatta yashtahiru, sannan kuma a gicciye su, sai a hada musu da kisa da gicciyewa, ko an yuqattalu aw yusallabu. To nan sai a duba girman abin, sun kashe dan adam, sun kwashi dukiyar dan adam, to sai a kashe su kuma a gicciye su dan a wa'azantu da su. Domin dama fa'idar wannan gicciyewa da ake sa mutum akan cross, dan duk wani bako da ya zo zai zo wucewa bakin gari zai gani, ya ce me faru, sai a ce ai kaza yayi. Kaga ya ɗau wa'azi, in ya koma garin su zai ba da labari, ashe a gari kaza in an yi kaza ga abin da ake yi. Wannan shine dama dan a samu wa'azi. Kun ga wannan yana ƙara dawo da mu zuwa ga maganar da muka faɗa, cewa manya-manyan laifuffuka tilas gwamnati ta tashi a kansu ta ga cewa an ƙare ba a yin su. Shine kawai babban abin da zai sa al'umma ta zauna lafiya. In akhadhu malan tahattama qatluhum wa salbuhum hatta yashtahiru, hassu shahara, wa yahtazzu, kuma su kaskanta daga alkhizi, yawwa, ya zama sun kaskantu, wa yartadi'a ghayruhum, wani wanda ba su ba kuma ya razana, ya firgita, ya tsorata, ba zai tinkari irin wannan laifin ba. Mun ji ɗaya? Wa in qatalu wa lam ya'khudhu malan, in kuma kisa kawai suka yi ba su ɗauki dukiya ba, tahattama qatluhum faqat, sai kawai a kashe su ba tare da gicciyewa ba. Yawwa, muna ganewa? Wa in akhadhu malan wa lam yaqtulu, in kuma dukiyar suka ɗauka ba su yi kisa ba, tahattama an tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf, su kuma ba kisa sai ai musu wannan, a yanke hannun dama da hannun hagu.
Ana ganewa? A da kafar hagu. Shine ya ce al-yadul yumna war rijlul yusra. Gashi ya fassara. Shine ma'anan min khilafin. Yawwa, a yanke hannun dama da kuma kafar hagu. To ya ake yankewa? Yadda ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana yanke ku'u ne, wuyan hannu nan ko shine ar-rusgh, nan ake yankewa. Haka kafar ita ma daidai idan sawu nan za a yanke, daidai inda mahaɗa take da ƙwauri da kuma aqib, yawwa, diga diga digai, to nan mahaɗar nan za a yanke, sai zama kafar da yake takawa ya je gidan sata, kafar da yake takawa ya tsaya bakin titi, babu shi. Sai a gan shi ana tausaya masa, idan wanda za a tausayawa ne, ko kuma shi da kansa ya ga ba zai iya takawa ba, zai iya kaza ba, zai iya kaza ba, sai ya wa'azantu, kuma sai ya tuba, sai ya koma zuwa ga Allah, sai ya tafi ya mutu ya haɗu da Allah, kuma Allah ya yafe masa. Kunga duk dama ce ake biya mutum ya koma, kar a sa shi a wuta. To amma wannan duniyar tamu ta fitinar human rights, human rights marasa adalci sun bi duk duniya sun hana irin waɗannan abubuwa, cewa ba za a yi ba, dan wannan ai barbarism ne, ya fita daga tausayi, kaza da kaza. Sun manta irin abin da su masu wannan laifin suke wa mutane. Musamman dai in muna maganar wannan abin, sai ka ji ranka yana ɗagawa sosai in ka tuna irin abin da ake yi da wannan bandits ɗin nan suke da masu Boko Haram, irin abin da suke wa al'umma. A sa bom lokaci guda ya tarwatsa ɗan adam, a gutsutsura naman jikin mutane. Wannan abun ba ƙaramar fitina ba ce. Ko mutane su zo da babura, saboda wasu sun ɗauki nauyinsu, a ba su babura da bindigogi, mutum uku a babur ɗaya, ba wai mutum biyu ba ma, mutum uku, mai tuka babur daban, mutum biyu, kowa mudajjajin bisila, ya cika ya ƙoshi da makami, an bashi, bashi da tausayi, kuma bai san Allah ba, bai san la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, ba zancen tausayi, ba rahama. Kuma shi ya haƙura, rayuwarsa kenan, baya so ya dawo cikin gari ma ya zauna da mutane, ya aure ya zauna. Allah ta'ala ya kyauta. Su riƙa kashe al'umma, su kashe gari guda, a kashe mutane suna noma, a yanka su yankan rago. Kaga wannan rashin tausayin ya ɓaci. To kuma waɗannan abubuwan, su masu irin wannan human rights ɗin sai su kau da kai daga irin waɗannan labaran. Sai ran da aka kama wani daga cikin irin waɗannan za a yi masa hukunci, shine za su kuma yaɗa ai an saba wa yancin ɗan adam, wanda dama ƙungiyoyi ne irin waɗannan da aka kafa su domin daƙile abin da ya shafi yin adalci a duniya. Domin shi wannan fasadin da kuke gani yana faruwa fa, wasu mutanen a cikinsa suke samun ribar rayuwarsu, musamman ƙasashen da suke mulkin mallaka, duk da ya tsaya, amma sun ƙi su bar kowace ƙasa ta wataya da ‘yancinta. Dole sai sun yi wani abu da zai sa su ƙwace ƙarfin ƙasashen ta hanyar an gizo irin waɗannan mutanen da za a ba su makami su yi ta kisa, sai su zama ‘yan tawaye. Wasu ne daga waje suke ba su da kuɗi da sauransu da makami saboda a hana zaman lafiya a ƙasa, domin sun san in ƙasa ta zauna lafiya za a yi karatu, yara masu ƙwaƙwalwa za su fito da abubuwan ƙere-ƙere, ƙasashe za su ƙera abin da ba sa buƙatar su sayo daga ƙasashen waje. Don haka gwara a barku da talauci. Kuma dama san wasu daga cikinsu suna da tunanin mu ɗinnan wai ba ma abin nan contributing anything to abin nan tattalin arzikin duniya, mu Afirka. Shi yasa suka tsaro yadda ma gaba ɗaya kawai a sassare mu, a yayi a ta jefa mana fitintunu yadda za a yi ta mutuwa. Sun manta kullum kuma adadin da yake ake ta haifawa. Kullum haihuwa ake, kullum kuma abin da suke so a yi ta wannan yaƙe-yaƙen saboda kar a zauna lafiya. Wannan wata manufa ce. Wata manufar kuma, kamfanonin yin makamai su kuma suna sha'awar wannan tashin hankalin da yaƙe-yaƙe, yaƙin ƙabilanci, yaƙin addini, a rura shi a ƙasa, saboda kawai sun samu inda makamansu za a saya, kuma makami tsadar bala'i ne da shi. To duk waɗannan abubuwan suna cikin factors ɗin da in aka samu shugabanni da za su tsaya, ba za su ba da kai bori ya hau ba kamar yadda ake cewa, su tsaya da kishin ƙasarsu, insha Allahu ta'ala za a ci nasara akan wani abu, kuma musamman in an nemi taimakon Allah. Yawwa, matsalar ita ce kullum abin nan neman maganin a duniyance kawai muke nema, ba ma neman abin ta hanyar Kowa ya ikhlasin aikinsa, ya gyara, a samu adalci wajen yadda ake tafi da abubuwa, wanda shi kaɗai ya isa sababin da zai sa a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan dai sai ku ji shi kamar wata tatsuniya. Ba tatsuniya ba ce. Sunnar Allah ba ta canzawa. Wallahi, duk yadda aka yi waɗannan abubuwan ba za su tafi haka kawai ba. Amma mu zo mu zauna, mu zunubai, mu yi ta aukawa, kullum ana ce mana wa'azi a daina kaza, a daina kaza, muna ta yi, kuma wannan azabar yaushe za ta bar mu? Amma mun ƙi komawa zuwa ga Allah ɗin. Kowa da nasa abin da yake, wanda baya so ya ji kuma Allah baya so, shi kuma ya sani, amma bai damu ba. Ba wanda hankalinsa yake tashi sai wanda abin ya zo garinsu. Ka je ka tambaya, ka ji yadda mutane suke rayuwa a eriyoyin da irin wannan abin ke faruwa. Ka je Zamfara, ka je Katsina, ka je Kebbi, ka je Sokoto, ka zo Naija, wani ɓangare na Kaduna, duk gashi nan abubuwa. Allah ta'ala ya kyauta mana. Allah taimaki shugabannin mu, so muke su gyaru. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake su, ya sa su samu haɗin kai da ƙarfin zuciya, ya cire musu tsoro, su tunkari wannan abin su yi kawo ƙarshensa. Kuma Allah mai iko ne akan ya taimake su. Allah ta'ala ya taimake su akan hattama qatluhum faqat ko wa in akhadhu malan wa lam yaqtulu tahattama an tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, al-yad al-yumna war rijl al-yusra. Wa in akhafu an-nasa, in kuma sun tsoratar da mutane ne kawai, ba su kashe ba, wa lam yaqtulu, ba su kashe ba. In aka ji zam ya haddace sosai, shikenan sai a rubuta takarda kawai ya fita. Ana yin wannan. Amma in haƙƙin ya taɓa haƙƙin ɗan adam, ko bashi ne ko wani abu bai biya ba, to wannan sai a bar shi, ko da ya haddace Qur'ani sai an samu inda za a biya haƙƙin mutane, saboda bai kamata a salwantar da haƙƙin mutane ba. Kuma in aka tashi irin afuwa ɗin nan ta shekara, za ka ga misali shugaban ƙasa ya ce ya yi afuwa ga fursunoni guda 1000 a fito da su. To duk ana lura wanne irin haƙƙi ne. Yawwa, tunda zaka je yanzu ka je prison zaka samu wani kawai akan fatanya aka ɗaure shi. Fatanya. Wani akan bashin 10,000, 20,000, ko 50,000, 100, 200 ma yanzu ba a bar mutum ya yi shekara. Wani kuma an manta da shi, alƙalin ma ya ajiye shi ne akan za a yi ta zawowa da shi kotu, ba a yanke hukuncin ba, amma yana nan a ɗaure. Ka je ka kai ziyara prison, ka ga irin abubuwan damuwa da suke ciki dangane da al'umma. Shi yasa masu kuɗi yana da kyau abin da ake a wasu wuraren mu ma nan a riƙa yin sa. A je prison a riƙa jin wanda aka shigar da su dan bashi ko dan wani haƙƙi, a riƙa tattara sunayensu, wasu masu kuɗi a zo a roƙe su su biya, sai su fito su je gun iyalansu. In ba haka ba, zaman a wurin wani lokaci yana sa su koyi wasu munanan halayen da da ba su san su ba. In dai an kalli irin wannan, in an haɗa kai da ma'aikatan wurin da kuma shugabanni, insha Allahu abubuwa za su zo da sauƙi. Allah ya sauƙaƙa mana. Yace wa hadha qawlu Ibn Abbas, wannan ra'ayin cewa a duba wanne laifi ne a yi masa abin da ya dace, shine ra'ayin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu wa kathirin min al-a'immati, da yawa kuma daga cikin a'imma malaman musulunci, ala ikhtilafin, duk da dai sun saba fi ba'd tafasili, a wani bayani daki-daki na waɗannan hukunce-hukunce. Allah ta'ala sai ya ce, zalika ai annakal, wannan azabar, lahum khizyun fid dunya, dan ta zama musu kaskanci a duniya, ai fadiha wa ar, to nan silili shine fadiha, yawa bankada, kowa ya san laifin da suke yi, wa ar da kuma dai ƙarin kaskanci. Walahum fil akhirati azabun azim, gobe kiyama kuma ran lahira suna da azaba babba. Allah suranta ta da cewa babba ce. Fadalla hadha anna qat'a at-tariqi, wannan ya nuna mana ashe fashi da makami min a'zami dhunubi, yana cikin mafi girman zunubai, tunda za a yi uquba a duniya kuma za a yi uquba a lahira. Haddin ma bai wanke abin da aka yi wa mutum, abin da mutum yayi ba. Mujibul li fadihati dunya wa azabil akhirah, yana wajabta tona asirin mutum da fallasa shi a duniya da kuma azaba ta lahira. Wa anna fa'ilahu muharabun, na'am, wa anna fa'ilahu muharibun lillahi wa rasulihi, kuma sannan mai aikata wannan to yana yaƙar Allah ne da manzon Allah. Wa idza kana hadha sha'na 'izami hadhihi aljarima, in ya zama wannan shine sha'anin girman wannan laifi, ulima anna tathhir al-ardi min al-mufsidin, to tanan za mu gane cewa tsarkake ƙasa daga irin waɗannan maɓarnatan Wa ta'minus subul, da kuma a sa hanyoyin garuruwa su zama suna cikin zaman lafiya, wa turuq, kuma da hanyoyi a tsarkake su, min anil qatli, daga kashe-kashe, wa akhdhil amwali, da kuma ƙwace dukiyoyin mutane, wa ikhafatin nasi, da kuma tsoratar da mutane, duk a tsarkake waɗannan abubuwan daga kan hanya. Min a'zamil hasanati, yana cikin mafi girman ayyuka masu kyau. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya taimaki shugabanni, ya shiga musu tunani mai kyau. Na san wallahi suna yi, dan bai kamata kullum kai ta condemning ba a yin abu ba. Wallahi wani labarin in kun ji shi, kuma su da yake aikinsu ba na su zo su gaya wa mutane ba ne koyaushe, amma in kai hira da wasu kaji irin abubuwan da ake maganin su a wasu wurare, wallahi ana yi, kuma sojoji suna zuwa, kuma ana kashe da yawa. Muna fata Allah ji kansu waɗanda aka kashe, amma muna fata Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa da ƙarfin kyakkyawan niyya wajen wannan abin, a ci gaba da yinsa da ƙarfin zuciya, kuma sannan su sani akwai lada a kansa, aikin alheri ne. Shine abin da malam yake faɗi, min a'zamil hasanati wa ajalli ta'ati, da'a ce mafi girma a zo a tsarkake garuruwan mutane daga dukkan abin da zai hana su zaman lafiya. Shugaban da ya tsaya yayi wannan, ya kasa bacci, ya tunani, ya kafa kwamiti, suka yi shawara da ikhlasi, ba sani ba sabo, a yi duk abin da za a yi, a sai makaman da za a tinkari waɗannan abubuwan, aikin ɗa'a yake. Ya fi ya tsaya shi kaɗai ya ta nafilfili da daddare yana roƙon Allah wani abu. Yin wannan aikin kawai ya ishe shi sababin shiga aljanna. Allah ta'ala ya taimake su, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ya ce wa annahu islahun fil ardi, kuma yin haka kawo gyara ne a cikin ƙasa, kama anna diddahu, kamar yadda kishiyar hakan ifsadun fil ardi, barna ce a bayan ƙasa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Ina nanata wannan addu'a, Allah taimaki shugabannin ƙasarmu Najeriya da gwamnoninmu na arewacin Najeriya. Allah kada ya sa maganganu da muke su zama sababin gaba tsakaninmu da su. Allah ya ƙara ɗinke alaƙa tsakaninmu da su. Allah ya ƙara kimsa musu tunani mai kyau, su zauna su karanci wannan abun, su duba ba su da wata mafita da za su samu zaman lafiya, a yi zaɓen makalau, a zauna lafiya, a yi mulkin, idan ba a samu wannan zaman lafiyan ba. Allah ta'ala ya taimake su da tunani da shawara. In akwai mashawartan da suke shawarta su da abin da zai ƙara sa abubuwa su lalace, Allah ya nesanta su daga gare su. Allah ya haɗa kansu su zauna, duk abin da za a yi a ɗau mataki akan waɗannan abubuwa, Allah ya ba su basirar su yi, Allah ya ba su ƙarfin yi, kuma Allah ya hana su firgita da tsorata daga mujirmai. Yawwa, mujirmi ba a tsoronsa, tsayawa ake a tunkare shi da ƙarfi da ƙarfi. Ba shine wanda za a ce kawai a sasanta ai kaza ba. Mai laifi yana ana yi masa wannan, ƙara masa ƙarfi ake yi, kuma musamman yana da mai taimaka masa da kuma kuɗi da yake samu yana siyo makamai, to babu ranar da wannan abin za a daina shi. Kuma abin nan bai tsaya fa ga gwamnati ba, talakawa ba su da damar su yi tafiya, ba kasuwanci, ba zumunci. Saboda me? Saboda tafiye-tafiyensu duk abin da suke ɗauke da shi za a ƙwace. To tun da ana tsare mutane ana ƙwacewa, to yanzu mutane ba kuɗi a hannunsu, sai a je a kama mutum, sai a bar shi a daji, sai a gaya ma 'yan uwansa duk abin da ya mallaka sai ya ƙare. A karya gida, a karya gona, a karya fili, a sai da motoci kawai saboda a je a biya wannan kuɗi. Gwamnatoci kuma wasu suna ƙoƙarin su ga cewa waɗannan abubuwan in akwai dama sai an biya kuɗin gwamnati. Wasu gwamnatocin suna kashe kuɗi mai yawa wajen biyan irin wannan ransom ɗin, wanda duka in aka tsaya aka tinkari abin da ƙarfi, za a yi maganin kashe kuɗin al'umma ta hanyar baiwa maɓarnata, sannan kuma al'umma ta zo ta zauna lafiya. To Allah ya taimake su akan ɗaukar waɗannan matakai. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya raba samarinmu daga duk wani hali mummuna, shaye-shaye da taimakawa masu irin wannan abu ta hanyar zama informant don neman kuɗi da irin waɗannan abubuwa dai da suke hana al'umma ta zauna lafiya, shaye-shaye da laifuka da ake taruwa a wani wuri, da kuma haura gidaje da fasa shaguna da ake yi da sauransu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan abubuwa. Allah kuma ya taimaki ma'aikatan tsaro da 'yan sanda masu uniform da 'yan sanda ɓoyayyu.
Allah Ta'ala ya taimake su a aikin su, su ci nasara wajen abun nan, kuma ya zama babu corruption a aikin su. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.